Labari mai zafi daga Tehran. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta bayyana a ranar Litinin cewa za ta ɗauki matakan ramuwar gayya kan rundunonin ruwa da na sama na ƙasashen Tarayyar Turai, wato EU, bayan da ƙungiyar ta yanke shawarar ayyana rundunar Islamic Revolutionary Guard Corps, wato IRGC, a matsayin ƙungiyar ta'addanci. A cikin wata sanarwa da aka fitar tun ranar Asabar, ma'aikatar ta jaddada cewa rundunar IRGC wani ɓangare ne na hukuma a tsarin sojan ƙasar Iran. Ta ce wannan runduna ba wata ƙungiya ba ce ta waje ko ta ɓoye, illa dai runduna ce da ke ƙarƙashin doka kamar yadda sauran sassan sojoji suke. Iran ta bayyana cewa matakin da Tarayyar Turai ta ɗauka bai dace ba, kuma ya saɓa wa ƙa'idojin hulɗar ƙasashe da ƙasashe. Saboda haka, Tehran ta ce za ta yi aiki bisa ƙa'idar ramuwa daidai da abin da aka yi maka, wato reciprocity. Ma'aikatar ta kuma tunatar da cewa a shekarar 2019, bayan da Amurka ta ayyana IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci, Majalisar Dokokin Iran ta amince da wata doka da ke ba gwamnati damar ɗaukar matakin ramuwar gayya kan duk wata ƙasa da ta ɗauki irin wannan matsayi. Yanzu haka Iran ta ce rundunonin ruwa da na sama na ƙasashen Tarayyar Turai za su shiga cikin wannan doka. A cewar sanarwar, za a ɗauke su a matsayin ƙungiyoyin da suka faɗa ƙarƙashin dokar da aka kafa tun shekarar 2019. Ma'ana, Iran za ta tantance su sannan ta ayyana su a hukumance a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci a nata ɓangaren, a matsayin matakin mayar da martani. Wannan sanarwa ta sake ɗaga zafin yanayin siyasa tsakanin Iran da Turai. Masu lura da al'amura na ganin cewa wannan sabuwar takaddama na ƙara tsananta rashin jituwar da take akwai a tsakanin ɓangarorin biyu, musamman a batutuwan tsaro da siyasa a yankin Gabas ta Tsakiya. A gefe guda kuma, Iran na kallon IRGC a matsayin ginshiƙi mai mahimmanci a tsaron ƙasar, kuma rundunar tana taka rawar gani a cikin harkokin tsaron cikin gida da kuma ayyukan waje. Amma a ra'ayin wasu ƙasashen Turai, ayyukan IRGC a wasu yankuna suna zama abin damuwa, lamarin da ya sa suka ɗauki wannan mataki mai tsauri. Tambayar da mutane da dama ke yi yanzu ita ce: shin wannan matakin ramuwar gayya zai tsaya ne a takarda kawai, ko kuwa zai haifar da wasu sabbin sauye-sauye a fagen diflomasiya da tsaro? Shin za a ga ƙarin takunkumi, ko kuma za a buɗe wata sabuwar ƙofa ta tattaunawa domin rage ƙarfin rikicin? A halin yanzu, Tehran ta bayyana matsayar ta ƙarara: duk wata ƙasa da ta ɗauki matakin ayyana IRGC a matsayin ta'addanci za ta fuskanci martani daidai da abin da ta aikata. Yayin da duniya ke ci gaba da sa ido kan yadda al'amura za su kaya, abu ɗaya dai a bayyane yake: dangantaka tsakanin Iran da Tarayyar Turai ta shiga wani sabon yanayi mai cike da rashin tabbas. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari domin kawo muku sabbin bayanai da zarar sun bayyana. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.
الحمد لله رب العالمین، هستم نوکر امیر.